Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na Kasuwa A Kai Miki Dole. Shiri ne da ke bibiyan irin ayyuka ci gaba da aka samar a tarayyar wannan ƙasa, musamman ma ta inda kasuwanci ke bunƙasa, imma daga masana'antu, ƙananan masana'antu, kamfanoni da dai sauransu. A yau shirin ya dira jihar Gombe, inda ya yi tattaki musamman zuwa ma'aikatan nan da ke samar da man gyaɗa, wacce ta zama ɗaya tilo a faɗin tarayyar arewacin ƙasa, musamman ma arewa maso gabashin Najeriya, da wannan masana'anta ta tsere sa'anninta wajen samar da man gyaɗa, musamman irin injuna da aka samar a wannan masana'anta da suke sarrafa gyaɗa zuwa man gyaɗa da sauran irin ayyuka da ake samarwa a wannan wuri, inda kuma muka yi kicibis da sakataren a ƙungiyar ta masu sarrafa man gyaɗa a jihar Gombe. Kamar kullum, sunana Husaini Sani Babangida da zan jagoranci shirin a wannan rana. A cikin zauren kuma muna tare da sakatare a ƙungiyar ta masu sarrafa man gyaɗa a jihar Gombe, wanda zai gabatar da sunansa da kuma matsayinsa da irin kayayyaki da ake sarrafawa a wannan masana'anta. Ina ma barka da shigowa, Alhaji Abbas, wannan wuri. To, da farko za ka gaya masu kallo wane ne Alhaji Abbas a taƙaice?
To, da farko ina muku maraba da zuwa wannan masana'anta tamu domin jin yadda muke tafiyar da al'amuranmu na yau da kullum. Sunana Abbas Abubakar Aliyu, sannan ni ne sakatare na masu matsan man gyaɗa na jihar Gombe.
Na'am. Alhaji Abbas, za mu so mu ji takaitaccen tarihin wannan masana'anta ta masu sarrafa man gyaɗa ko samar da man gyaɗa a jihar Gombe.
To, alhamdulillahi, da farko wannan masana'anta na masu matsan man gyaɗa na jihar Gombe ta samo asali ne tun a taƙaice shekara 16 da suka wuce. Zan iya tunawa tun zamanin Alhaji Abubakar Buba Dule, Allah ji ƙansa da rahama, shi ne farko wanda ya fara yin matsan man gyaɗa a jihar Gombe. Kuma a taƙaice ya kai aƙalla shekara 8 yana gudanar da wannan al'amari, har ya kai ga da damar mutane a cikin jihar Gombe suka nuna sha'awarsu na shigowa wannan masana'anta. Daga baya suka kai mutum takwas, tara zuwa 10, har suka yi sha'awar su ba shi shugabanci ya jagoranci wannan ƙungiya ɗin. Zan iya tunawa mutanen Maiduguri suna yin wannan sana'a, amma gaskiya muhimmanci da aka bayar wa wannan masana'anta a jihar Gombe ya ba da daman su ma sha'awar su baro Maiduguri domin su taho su gudanar da sana'arsu a Gombe, duba ga yadda muke samun wutar lantarki, sannan kuma muke da zaman lafiya a wannan jihar tamu ta Gombe. A Kano su ma suna daga cikin mutanen da suke wannan sana'a ɗin, kuma alhamdulillahi, kamar yadda aka ce da sannu-sannu jariri yake tafiya, Kano sun fi mu ƙarfin arziki, sannan kuma in su za su yi sana'arsu suna yin shi da ƙarfi. So alhamdulillah, haka muka yi haƙuri, yau ga shi wannan masana'anta kai kanka ka ga irin yadda ta bunƙasa kuma ta yi girma kamar haka. Duk da a baya ba a nan wurin muke ba, muna nan a cikin unguwanni, muna ta fama da faɗa da mutanen unguwa akan transformer na wuta. Duba ga yadda irin mashinan da muke amfani da su, mashina ne wanda suke jan wuta da sauransu. A zamanin Alhaji Muhammad Danjuma Goje yana daga cikin wanda ya fara kawo tunanin cewa za a haɗa mu wuri ɗaya domin mu tafiyar da wannan al'amari. Allah ya sa ya gama mulkinsa ba a kai ga wannan al'amari ba. Alhaji Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo yana daga cikin wanda ya sa mutanenmu da dama suka haɗu a wannan wuri, wanda shi kanshi Dr. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda shi ne yanzu gwamna a jihar Gombe, ya ba da ƙarfi sosai duba ga irin ci gaba da mutane suke yi da kuma ayyukan yi da ake samu a wannan masana'anta. Har ma ba shi sha'awa ya mana waɗansu tituna a nan wuri wanda za ka gan su suna nan a waje. Bana mantawa farkon dawowarmu wannan masana'anta cikin karali ne, taɓo da sauransu. Mota ma bata isa ta zo ta kawo maka kaya a wannan wuri a yi abubuwan da ya kamata ba. Amma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya ba da ayyukan hanyoyi wanda su ne yanzu ka ratse ka shigo wannan wuri, ba mu da matsala na maganar shiga da fita na abun hawa a wannan masana'anta ɗin.
Kuma shi sana'ar gyaɗa da muka fara yi, kamfanoni da dama ba su san cewa Gombe suna wannan masana'antar ba, suna da irin wannan masana'antar ba. Amma alhamdulillahi, kamfanoni irin su Olam, Grand Series, Animal Care, Ota Farm da sauran garuruwa masu ƙananan gonakai wanda suke kiwon kaji, kifi da sauransu. Yau ya kai ga Gombe ita ce ta farko wanda ake fara tunawa wurin neman shi ainihin ƙarago kenan, wanda a Turanci ake cewa groundnut cake. A Gombe ake samun sa kuma ana samun sa in large quantity. So alhamdulillah, muna alfahari da wannan ci gaba da muka samu ƙwarai da gaske.
Alhaji Abbas, kasantuwar wannan masana'anta a iya cewa kusan yadda ake sarrafa gyaɗa, mai kallo zai yi mamakin adadin yawan gyaɗan da ake sarrafawa. Daga ina kuke samo waɗannan gyaɗa? A nan cikin garin Gombe ko kuma sauran jihohi, ko ma dai kuna haɗawa da tsallakawa, musamman irin ƙasashen Kamaru da sauran ƙasashen da ke maƙwabtaka da Najeriya?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka gani, wannan gyaɗa da muke a yanzu gyaɗa ce ta cikin gida ta Najeriya wanda take fitowa daga jihar Taraba. Amma wannan gyaɗa, in zan gaya ma abun da zai baka mamaki, gaba ɗaya gyaɗan nan ba ta fin kwana 40 ko 50 muke gamawa da ita gaba ɗaya. Duk da cewa ba mu kaɗai ne 'yan Gombe muke da buƙatar ta ba, Yobe, Kano, Maiduguri da sauran sassan jihohi a wannan ƙasa tamu Najeriya suna zuwa a yi cincirindo a neme ta kuma a same ta. To daga nan kuma mukan tsallaka ne mu je kamar yankin Adamawa wanda ya haɗa da Gombi, Hong da Maiha. Muna samun gyaɗa a wannan wuraren, shi ma kuma baya wuce kwana 40 zuwa 50 ɗin ya ƙare. Wanda a yankin Taraba muna samun gyaɗa ne jan gyaɗa, wanda ita manta ma bai kai na mai bargo ba. Wanda kuma shi mai bargo muna samun shi a yankin Adamawa, shi ma kuma baya ɗaukar lokaci yake ƙarewa. So alhamdulillahi, Allah mai iko ya sa wannan sana'a ta sa har ƙetarawa muna yi wajen Najeriya, kamar Chadi, Kamaru, kuma muna samun kayayyakin nan, alhamdulillahi, yana isan mu, yana raka mu har zuwa wata gyaɗan ta sake fitowa. Duk da cewa muna samun challenges, kamar yanzu lokacin damuna ba zai yiwu a ce ka je Kamaru ka siyo kaya ya iso maka da daɗin rai ba saboda rashin kyawun hanya da sauransu. To amma da zarar ruwa ya ja baya, mukan samu wannan kayayyaki na Kamaru, wanda daga Chadin ma takan bi ta wannan yanki ta fito ta Adamawa sakamakon rufe hanyar Gamboru Ngala da aka yi.
Idan muka ɗauki yawan man gyaɗan da wannan masana'anta take samarwa a ini, a iya cewa ana samar da man gyaɗa kamar lita nawa a wannan masana'anta a kowace rana?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya ma kuma ka gani da idonka, wannan masana'anta ƙananan masana'antu ne da ya haɗa na mutane da dama, wanda aƙalla a wannan wurin ba za a gaza kamfanoni wanda mutane ne da ba zai gaza misali mutum 300 da wani abu ba. Mashina kuma wani shagonsa za ka samu mashina kamar guda uku, wani biyu, wani huɗu, wani ɗaya. Wanda a zahiri gaskiya idan yanzu zan ce ma mun san adadin man da yake fita, mun maka ƙarya, saboda yanayin yadda muke gani ake fita da man nan. Ta iya yiwuwa mu faɗa mai kallon mu ya ga kamar mun faɗi abin da ba daidai ba. Amma aƙalla ana fitar da tanka kamar 15 kowane awa 24. Wanda kuma kowane tanka tana ɗaukar lita 45,000. So wannan na maka abun da zai zo a taƙaice wanda kuma zai kama hankalin mai kallo ya fahimci yadda abun yake tafiya. Wannan tanki kenan abun da nake nufi. Akwai wanda suke zuwa da J5, wani su zo da ɗan ƙananan motocinsu su loda. Kamar yankin Potiskum sukan zo su loda kamar jarka 80 80 ɗin nan a mota J5. Kuma aƙalla kowane kwana, kowane safiya ana iya fita da J5 sama da 20, 30 Zuwa Potiskum.
zuwa Potiskum.
Banda wanda za su je Jigawa da sauransu. Wanda a zahiri yanzu za ka gane wa idonka idan ka fita, za ka ga yadda ake fita da wannan man gyaɗa ɗin.
To idan muka ɗauki ƙiyasin mutane ko matasa ko al'ummar da ke cin abinci a wannan masana'anta, a iya cewa kamar a kullum awa 24 ana samun al'umma nawa da suke cin abinci suka dogara da wannan masana'anta?
To gaskiya, abun da idonka zai duba ma a yanzu ma za ka gani Aiki ne wanda ba mai ƙarewa ba, sukan yi shifting su kansu ma'aikata ɗin. In za a duba kowane inji a nan wurin, kamar yadda na gaya ma, muna da shaguna wanda suke da mashina mai uku, mai biyu, mai huɗu, wanda kowane mashin ana ajiye masa mutum biyu. So in kai lissafi, aƙalla ba a ƙasara ba, a yawan shaguna 350 ɗin nan, mashina za ka samu sama da 1,000 da wani abu. Ba za a gaza samun mutum sama da 2,000 wanda suke amfana a wannan masana'anta ba. Amma mutum idan ya zo ko in ka shiga ka haska, za ka gani wa idonka. Kamar yadda zan ƙara bayani a wannan wurin, ina da tabbacin wannan masana'anta ta rage raɗaɗin yawan kalare da muke da shi a cikin jihar Gombe. Sannan kuma rikici da yawanci ake ji a irin wanda maƙwabtanmu a nan, za ka ji a nan Gombe babu, saboda yaro gari ya waye tunanin shi yana yadda za a iya samu abin da zai ci. Sannan 'yan gudun hijira kaɗai da suke wannan masana'anta kuma suke samun abinci ba tare da sun yi bara ba, muna da aƙalla sama da mutum 500. Wanda da su da iyayensu, wanda matan su karan kansu za su zo, ka duba maƙwabtanmu nan akwai inda ake sarrafa shinkafa, sukan je su dafa shinkafan, su shanya ya bushe, su tara, sannan a biya su. Kama ga shi kanshi gyaɗan, shi ma ana shanya shi ya bushe, a tara a biya su ma. Wa'innan suna cikin wa'innan ayyuka ɗin. In ka duba, muna da nau'in ayyuka kala-kala. Akwai wanda zai tsaya kan inji, akwai wanda zai soya man gyaɗa, akwai wanda shi ɗura man gyaɗan zai yi, sannan akwai wanda shi kuma dakon buhun gyaɗan zai yi, akwai wanda shi kuma dakon wannan ƙarafun da nake gaya ma wanda ake cewa GNC shi ne zai yi. So abubuwan da yawa, wani ma wallahi ba mu san yaya ba zai zo kuma nan wurin zai samu abin da zai sa a cikinsa.
To a wannan gaba, me kake ga wannan masana'anta take da buƙata, imma daga gwamnatin tarayya ko gwamnatin jihar Gombe ko kuma haɗakan ƙungiyar gwamnonin arewacin arewa maso gabashin ƙasa da kullum suna gudanar da tarurruka da za a bunƙasa harkar haɗaka a wannan jihohi guda shida domin bunƙasa matasan yankin?
To, na farko dai, babban abin da yake ƙara wa masana'anta ci gaba bai wuce wutar lantarki ba, wanda alhamdulillah muna samu daidai gwargwado, amma muna neman yadda za a yi dai a taƙaice a ce a cikin awa 24 nan an samu awa 18, wanda sauran awa 6 bai fi a ce ma'aikata sun huta da sauran mashina su ma su huta ba. Abu na biyu da muke da buƙata, idan Allah ya sa masu hannu da shuni, masu kuma wanda suke da iko akan al'amarin sun kai ga jin wannan roƙo namu, shine ainihi shi kanshi gyaɗa yana da season. Gyaɗan nan idan ya fito, a ƙa'ida yakan zo da sauƙi, wanda kuma idan ya zo da sauƙin nan, mai kuɗi shine yake iya amfana da shi. Amma wannan bayani ne na sirri wanda zan fidda shi ga dukkan wanda yake da tunanin zai sa kuɗin shi ya ci riba. Yayin da gyaɗa ya fito sabo, akan siye shi da sauƙi, wanda in Allah ya ci da mutum za ka ga ya ninka kuɗin buhun gyaɗansa. Wani zai iya sayan buhu 1000, wani buhu 10,000. Ba bashi, kuɗin ne za a ɗauka a baka idan lokaci ya yi wanda kai kake ga za ka iya sai da kayayyakinka. Duba ga yadda muke alaƙa da bankuna kamar Jaiz Bank, muna da wani program da muka yi da su, alhamdulillah muna musu godiya ta yadda a wannan masana'anta sun ba mu tallafi da bai gaza naira biliyan 3 ba, wanda alhamdulillahi da wannan kuɗi mukan sayi gyaɗa mu tara, sannan kuma idan lokaci ya yi su bankin su sayar mana mu saya, mu yi aiki mu biya musu da kuɗaɗensu. So ka ga kamar yadda ya zo ko da a shari'a murabaha ne, sun sayi kaya sun sayar mana, mun saya kuma mun amfana, su ma kuma sun amfana. So wannan abu ne mai kyau a ce mutum a matsayin kansa shi ma ya yi tunani ya iya yin irin waɗannan abubuwan domin ya ƙara wa kansa ci gaba.
Abu na ƙarshe, menene kiranka ko saƙonka ga sauran al'ummomin da suke wannan masana'anta da ma matasa a arewacin Najeriya baki ɗaya wajen tashi tsaye domin neman na kai da kuma samun haɗin kai?
To alhamdulillah, kirana da zan yi ga masana'antar nan, alhamdulillah mu ci gaba da addu'a kamar yadda muke tafiyar da wannan al'amurori na kasuwanci a wannan wuri.
Mu ringa yawaita yi wa juna addu'a da fatan alheri. Su kuma matasa da suke wannan masana'anta su yi ƙoƙari, su suke kusa da 'yan uwansu wanda ba sa nan wurin, su yi ƙoƙari wurin nuna musu yadda za su yi su nemi na kansu. Kullum idan na zauna da matasa 'yan uwana, nakan yi musu misali da ni karan kaina, domin ni ma dama ne Allah ya kawo har na kai ga na zo ga wannan matsayi. Domin zan iya tunawa ni tun daga wurin awo na gyaɗa, ina makaranta a University of Maiduguri, kamar yadda masana'antar nan take, na je nake auna gyaɗa a biya ni, na je university na dawo. Ya kai ga na ga gyaɗan na yi sha'awa, na ce to ai mu ma Gombe ana ɗan wannan sana'a. Wallahi wannan shine sila muka samu wani ubangida da zai iya turo gyaɗan a sayar a mayar masa da kuɗinsa. Har ya kai ga ni ma na yi ƙafa na zo na tsaya da ƙafa.
Menene sunan malamin?
Sunana Muhammad Adamu Mai Dawa.
Me sunan malamin?
Muhammad Adamu Mai Dawa.
Shin ko za ka bayyana wa mai kallo da sauraron mu yadda kuke gudanar da sana'ar matsan man gyaɗa a wannan masana'anta?
Eh, lalle wannan sana'a Allah ya kaddare mu, ya nufe mu da yin wannan sana'a sakamakon wasu dalilai da muka samu. Domin shugabannin da suka faro mana wannan harka, har ga Allah mu kullum yanzu idan muka yi sallah, addu'a muke yi musu.
Ya kamar adadin mutanen da suke cin abinci a wannan wuri?
So mutanen da suke cin abinci a wannan guri a yanzu sai dai a yi ƙiyasi, domin mutane suna da yawa.
Na'am, na kuka kai ƙiyasi?
Domin yanzu aƙalla a nan muna ƙiyasin aƙalla za a iya samun mutum zai kai 5,000 wanda suke aiki a wannan gurin, tsakanin masu yin aikin ƙarago da masu yin aikin matsa da masu yin aikin suya da kowa dai da abin da yake yi. Wani kuma ma harkar mai yake yi, ya zo ya sayi man ya sayar, iya harkar da yake yi. Wani yana tsakanin mai sayar da mai sayarwa, iya layinsa kenan. Wani kuma yana nan aikinsa ya zo ya yi matsa, wani kuma aikinsa ya zo ya yi suya, wani kuma aikinsa ya zo ya ɗura ƙarago, wani kuma aikinsa ya zo ya yi lodi, iya abin da yake yi kenan.
Kamar me kake ga ya kamata a ce gwamnati ta tallafa muku da shi a wannan masana'anta?
Masana'anta har ga Allah tana buƙatar taimako, sakamakon akwai masu ƙananan, masu ƙaramin ƙarfi da yawa a ciki. Domin idan ka duba har da hakan da muke magana yanzu, in ka lura akwai shagunan da suke rufe ma sakamakon ƙarancin jari, saboda kuɗi a yanzu wanda za su iya yi da yanzu ba za su iya yi ba. Da yanzu yana da kuɗin da ya kai zai iya sayo buhu 50, to yanzu sai ya zama ba zai iya sayan buhu 20 ba ma, sakamakon kuɗin sun yi abin nan, ƙarfin kuɗin ya ragu.
Akwai dai buƙatar gwamnati ta samar da jari.
Yawwa, sakamakon yanzu abin da za ka saya na miliyan 1 a da, yanzu sai ka sa miliyan 3 ko sama da haka. So kaga idan kuma
Alhaji Siraja.
Kana ɗaya daga cikin masu gudanar da sana'ar matsan man gyaɗa a wannan wuri?
Insha Allah.
Na'am. A iya cewa a rana kana matsa kamar lita nawa a wannan masana'anta wanda kai a ƙashin kanka a ƙarƙashin kamfanin ka?
Zai fi lita 500 ko wanda kai ma ne kaɗai kai.
In aka yi lissafi kun kai ire-iren ku guda nawa a wannan masana'anta da kuke gudanar da wannan sana'a?
Za mu kai kamar 3,000 a masana'antar.
A wannan masana'anta.
A wannan masana'antar.
Idan muka ɗauki ƙiyasin yara ko kuma ma'aikata da suke wannan masana'anta, a iya cewa a jimilla mutum nawa suke cin abinci?
Sai dai a ayyana, amma ai suna da yawa, ba su da iyaka. Gaskiyar magana, suna zuwa suna cin abinci a nan, wani da matansa, wani da yaransa, wani kuma yaro ne ƙarami zuwa koyon sana'a a wannan wuri.
Akwai wani abu da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke da buƙata a ce gwamnati ta shigo ta tallafa muku domin bunƙasa wannan
Na farko muna samun ƙarancin wuta, kuma alhamdulillahi gwamnati na ƙoƙari da shi ciyaman namu yana ƙoƙari akan wannan masana'anta namu. Allah kuma ya sa albarka. Kuma muna buƙatar tallafi na wasu abubuwa da yawa masu dama. Muna fatan Allah ƙara mana zama lafiya a wannan wuri, kuma muna buƙatar hanya a nan inda muke muna maganar nan, muna buƙatar hanya ga nan dai ruwa na kwanta a wuri.
Da gyaɗa kenan, muna misa ne da gyaɗa domin in ba da gyaɗan ba ka sa wa inji ba zai ja ba. Shi yasa ake mista shi da ƙarago da gyaɗa. So shi kuma mai in ya fita, in man ya fita a haka za mu sa shi a drum. To bayan mun sa shi a drum mun gama, za mu fitar da shi, za mu ɗora shi a wuta. Idan muka ɗora shi a wuta, za mu ɗan ɗebi ruwa kaɗan mu zuba masa, mu ci gaba da motsa sa. Idan muka gama motsa sa, dattin man zai fita ya koma ƙasa. Sai mu kwashe shi mu bar shi ya kwanta zuwa kamar awa 2 haka. To dattin man duka, dattin da ke cikinsa ya koma ƙasa. Sai mu ɗura man a jarka kenan.
Na'am. To yanzu ko za ka nuna mana inda man yake, a ina yanzu za mu iya ganin man?
Inda wanda muka gyara kenan ko dai wanda muka
Eh, wanda ake gyarawa da kuma gyararren.
Ok, ga wanda muke gyarawa ne, shi ne wannan drum nasa. Yanzu wannan drum nasa kenan wanda ba mu kai ga gyarawa ba kenan. Shi ne wannan muke gyarawa. To wanda muka gyara kuma a jarka muke sawa, yana can kuma a store, mun ɗauke shi mun kai store an ajiye. To shi ne.
Ko za ka bayyana mana wannan store me ake yi, ya ake gudanar da shi, sannan kuma ga jarkoki a ciki, jarkokin na menene?
Eh to, man gyaɗa ne kamar yadda kuka gani ake aiki a can cikin factory. Wannan man gyaɗa ne da aka yi kamar yadda kuka gani a cikin factory, an yi processing ɗin mai tun yana ɗanye, a yanzu ya kai ga an soya shi.